Barkanku da zuwa tashar AMD. Jaruma Momee Gombe ta fito ta karyata raɗe-raɗin da ake yi na cewa tana da 'ya, yayin da har aka nuna 'yar tata, amma yanzu dai ta karyata faruwar wannan lamari. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me yake faruwa da jin irin shaidar da ta baya wajen ganin cewa ta kare kanta, sai ku biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Momee Gombe ta fito ta karyata raɗe-raɗin da kuma jita-jitar akan cewa tana da 'ya da ake yi a gari, yayin da aka waɗe duniya ana bayyana hakan, yayin da aka samu wani wanda ya tattauna da wacce ake zargin cewa 'ya'yan Momi Gomben ce, yayin da yake mata tambayoyi kamar haka: "Shin kin san Momee Gombe?" Take cewa, "Eh, mama ta ce." Yace, "Momee Gombe mai shirye-shiryen fina-finan Hausa fa?" Ta ce, "Eh, ƙwarai kuwa, ita wannan mama ta ce," kuma babu shakka ta ba da tabbacin hakan. Yarinyar kai da ganin ta ba wani daɗewa ta ba, amma sai dai ta yi kama da Momee Gombe. Kai da ganin yarinyar ka san bata daɗe a duniya ba, amma kuma kamanninta sun bayyana Momee Gombe ƙiri-ƙiri. Sai dai yarinyar ita kanta tana amsa tambayoyin ne a firgice, yayin da mutane suka ga wannan yanayin tun kafin Momi Gomben ma ta fito ta magana suke cewa kawai dai kama ce, amma bai zama dole a ce ita yarinyar gidan Momi Gomben ce ba. Ta yiwu don wani cimma manufa aka sa ta aka tursasa ta domin ta fito ta bayyana wa duniya cewa ita 'yar Momi Gomben ce. Sai dai kuma babu shakka daga ɓangaren Momi Gomben ita ma irin wannan maganar ta fito ta yi, ta ce ko ma son su bata min suna ne ko kuma wani abu da kuka kudirce a zuciyarku kuna so ku karya ni ta nan ɓangaren, to sai dai Allah ya nufa, tun da dama Allah ne ya dora ni, shi kaɗai ne yake da damar sauke ni. Wannan raɗe-raɗi da kuma wannan surutu da kuka fito kuna yi da kuma ƙaryata firar da ne da mutane a baya ta cewa lallai babu shakka ni ba ni da ya, amma na taɓa yin aure, kuma yanzu ma na sake maimaitawa. To in dai ba ƙaryata wannan fira da kuma wannan magana ta kuke so ku yi ba, ban ga dalilin da zai sa ku je ku nemo wata yarinya wacce ta kama da ni ku riƙa laƙaba min da cewa ita ya ta bace. Har ana fira da ita duniya ma kuma ta gani, kowa kuma ya yi ca a kaina, yayin da yanzu haka na rasa inda zan kare dukan yayin da ake kai mun shi ta jiki ta kata ko ina, tunda dai maganganu ne suke ta dawowa kunne na akan cewa mu wannan yarinya ‘yata ce. Waɗansu har suna zagi na suna cewa ne musu ƙarya, waɗansu daga cikin masoya na kun sa sun fara tsanata. To amma babu shakka har yanzu godiya ce mai tarin yawa maras kuma adadi a dangane da masoya na waɗanda suke kasancewa a tare da ni wuya ko rintsi. Duba da cewa wannan abu da ya same ni su sun tsaya sun wa abin kyakkyawan fahimta da kuma cewa ba zan masu ƙarya ba tun a karan farko. Babu shakka wannan magana da Momee Gombe ta fito ta yi a cikin social media din ya ƙara wa masoyanta ƙarfin gwiwa da kuma masu bibiyar ta na yau da kullum. Da dama da tunda aka yi wannan magana na gaya muku a baya cewa waɗansu dama ba su yarda ba daga cikin masoyan nata, sai dai waɗanda dama soyayyar da suke masa ba ta kai zuci ba suka fito suka ce lallai babu shakka wannan al'amari ta iya yiwuwa gaskiya ne. To duk abin da kaga kana kila wakala akan hito fa kawai ka bar shi a baka yarda ba, domin duk abin da kake da garanti shine nan ka sa a zuciyarka garanti ne, abin da baka da garanti shine za ka kana kila wakala a kansa. To don haka dai ita Momee Gombe ta share wa waɗanda suke cewa lallai babu shakka kila wakala akan ta ɗin tantama, yayin da ta fito ta bayyana cewa kawai dai ana so a cutar da rayuwarta ne, duba da cewa ta samu wani abu wanda ba kowa ne zai kai wannan matakin samun ba. Yayin da kuma mutane da dama suka fito suna zazzagin Momi Gomben ba gaira ba dalili da cewa ta yi wa masana'antar Kannywood ƙarya, haka zalika ta yi wa masoyanta waɗanda suka kasance suna ƙaunarta a cikin zuciyarsu ƙarya. Yayin da wani zai iya bada rayuwarsa akan jarumar Momee Gombe, amma sai dai Momee Gombe ta tsona wannan sakaran da ya a zuciyarsa, ta cire shi daga cikin zuciyarsa don ganin cewa lallai babu shakka ta zama maƙaryaciya a matsayinta na jaruma wacce kuma yake ganin ta kamar da hankali, to amma yanzu haka tana wasu irin ayyuka na mahaukata. To bin bayan wannan maganganu ne da ake ta yi yanzu haka a social media din, waɗanda suke kare ita kuma Momi Gomben sukan cewa lallai babu shakka mai ɗaki shi kaɗai san inda yake mai zuba. Momee Gombe ita ce da makiya, don haka ita kaɗai ta san yawan makiyanta, wanda kai kanka ba za ka iya gane cewa tana da makiyan ba sai dai idan irin wannan ta taso. To mu dai fatan mu a nan wajen Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ka sa mu dace, Allah ka bar mu da masoyan mu na gaskiya. Wannan kenan, sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci wato AMD TV Hausa, tasha wacce ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kannywood, haka zalika wajen masana'antar ta Kannywood.